A masu kallo, a daidai wannan lokaci muna tare da Ambasada Ibrahim Waiya, shugaban cibiyar cigaban al'umma da kuma wayar da kai, da za mu tattauna da shi akan batutuwa da suka shafi arewacin Najeriya, musamman fannin siyasa. Ambasada, an samu taro da aka yi a jihar Kaduna da ita ƙungiyar Arewa Consultative Forum suka yi batu iri daban-daban, musamman akan yadda suke ganin koma baya da yankin arewacin Najeriya yake ci gaba da fuskanta. Suka cimma matsaya akan cewa suna ganin in dai ba a samu shugaban ƙasa ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa ba, to yankin na arewa zai ci gaba da tafiya a matsayin koma baya a yankin arewacin Najeriya. Shi kuma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya yi magana cewar shugabanni da suka wuce na arewacin Najeriya su ne suka kawo koma bayan da arewacin Najeriya yake ciki. A me za ka ce dangane da matsayarku akan wannan batutuwa?
To, alhamdulillah, magana ta gaskiya, in ka ɗauki abin daki daki ɗaya bayan ɗaya, misali mu fara da maganar kamar shi gwamnan Kaduna Uba Sani, abin da ya faɗa ba kuskure ba gaskiya, musamman la'akari da irin na baya bayan nan, ina nufin mulki na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Magana ta gaskiya, tsawon shekara 8 da yana mulki, koma baya aka samu kuma taɓewa aka samu ga arewa, ba wani abin da ya ci gaba. Domin in za ka iya tunawa, kusan a wani lokacin ne da yake shugabanci a matsayinsa na ɗan arewa, kusan aka sami yawan talauci da yawan ƙaruwar mutane marasa aikin yi, musamman a arewacin Najeriya. A lokacinsa ne kusan aka fitar da alƙalama, wanda kuma a lokacin yana shugabanci, kuma daga hukuma ta gwamnati wanda ake cewa hukuma ta bayar da ƙididdiga akan abubuwa na cigaban Najeriya da ake cewa Nigeria Bureau of Statistics, su suka fitar da alƙalama da ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun kai akalla mutum miliyan 133 wanda suka fada cikin musifar talauci ta kowace fuska. Ana nufin talauci na kowane yanayi, talauci kuma daga kowace fuska, kuma talauci a kowane irin tsari. Ana nufin talauci na kaka na kayi, na ci da sha da wasu abubuwa, talauci na sutura, talauci na komai gaba ɗaya. Shine a turanci ake cewa multidimensional poverty. A lokacin sa ne aka samu wannan, wanda da babu. In ka kalla irin alƙalama sun tabbatar maka da lokacin da shugaba Goodluck Ebele Jonathan yake mulki a Najeriya, in ka kalli nawa ne da kiman naira, in ka kalli nawa ne da irin kayan masarufi, nawa ne da adadin abin da ake cewa rate of inflation, ma'ana abubuwa na hawa duka gabaki ɗaya. Bayan ya sauka Buhari, bayan ya zo a wannan shekara 8, sai da komai ya ninku kusan kashi da kashi 200, wani kuma da kashi 400. Saboda an samu mummunan koma baya, kuma duk wannan musifin da ake gani a yanzu na shugaba Tinubu ko kuma mulkin shugaba Tinubu, Buhari ne ya sa ɗan ba a kansu. Domin gwamnatin ce ta dinga ciwo bashishshika babu ji babu gani, da ya kai an gai an a lokacin gwamnatin sana tsammanin bai bar mulki ba sai da wajen ana bin Najeriya wajen triliyan wajen 45 a wannan lokacin. Wanda lokacin Jonathan gaba ɗaya magana ake na triliyan 7 ko 9 ne a lokacin, amma sai da ya kai wannan gacin an ringa ciwo bashi, kuma kuɗin ba a san takamaimai inda aka da su ba. Sannan kuma aka samu jami'an gwamnatinsa suka dinga watanda da dukiyar mutane kamar dukiyarsu. A lokacinsa ne aka dinga samun matsaloli kala-kala irin na su ofis ɗin ko kuma ministry ko ma'aikata ta humanitarian. A lokaci aka samu irin wannan badakala, a lokaci aka samu badakala Anchor Borrowers kuɗi irin wannan. A lokacin ne aka sami badakala na NIRSAL, wannan bankin nan da yake taimaka mutane ko yake tura mutane kuɗi, cash transfer wai, duk a lokacinsa ne aka samu wannan badakala. Lokacin su wannan Abdulrashid ɗin aka samu kuɗaɗe na al'umma aka sace, kuma ba abin da ya iya yi, kuma babu wani irin ƙoƙari da shi Buhari ya yi na kawo wa arewa ci gaba, musamman ko da abu ɗaya ne, jinjina ɗaya ko biyu. Ga titi ne aka fara tun lokacinsa, har yanzu gashi nan daga Abuja zuwa Kaduna kilomita 400 kawai ya gagara. Ga titi nan daga Kano zuwa Maiduguri ya gagara. Ga titi wanda ya tashi daga Katsina zuwa abu, duk gaba ɗaya ba abin da aka iya cimma. Ga da titin dogo da aka ce za a ɗauko tun daga Lagos har zuwa irin su Maiduguri, an kasa yi. Wanda aka ce za a ɗauka tun daga irin su Kano, Katsina zuwa Maradi, an kasa yi. Duka wa'annan.
Musifar ma shine har ya sauka magana na project na Mambila, wanda zai iya taimakawa a samarwa da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wutar makamashi, wanda da tuni irin wannan musifin da yanzu ake shiga na maganar tsadar makamashi ko kuma wahalar makamashi ko kuma ɗaukewar makamashin ma gaba ɗaya, da kawai za a ce kawai shi kenan babu shi, kawai an ɗauki inda muka ringa fuskanta a kwanakin baya babu wuta, da duk an wuce wannan. Ka kalli kamfani irin na Ajaokuta, wanda yake inda a ce an inganta shi ko kuma an gyara shi, an da shi, da duk abin da ake magana na aikin yi ko makamancin irin wannan ko tattalin arziki na arewa, da tuni an gama wannan zancen, ba ake ba. Da kuma Buhari ya tsaya ma akalla ya dage da maganar noma, an yi na gaske ɗin noman kamar yadda ya dinga kirari yana cewa kowa ya koma gona, da an tsaya da tuni ba wannan magana ake ba. Amma kaga sai ya zama da baki ake magana a koma noma, amma kuma a aikace babu wani abu da gwamnati ta yi wanda yake na gaske. Sai aka bar manoman na gaske, aka koma ana ba wa wayanda ake cewa political farmers, wayanda suke manoma 'yan siyasa ko 'yan siyasa manoma. Sai aka koma su ake ma ba wa kuɗaɗen, kuma suka cinye kuɗaɗen, babu kuɗin, babu noma. Kuma abin lalacewa da abin takaici, lokacin da bawan Allah nan ya zo, shinkafa wadda take yan waje nawa ce a wani lokacin? Ba ta wuce 6,000, 7,000 ba a wani lokacin da ya zo. Amma kaga kana ganin yadda ta zo ta gagara, aka ce ana so a noma ta gida, kuma ta gidan ta gagara. To kaga shi ya sa ɗan bar duk waɗannan musifin gabaki ɗaya. Shi ya sa ɗan bar lalacewa darajar naira a lokacinsa. A lokacin Buhari ne aka dinga samun kuɗaɗe, mutane sun sata, suna sawa a soakaway, suna sawa a silin, suna sawa a ina ne. A lokacinsa ne aka samu wannan. Saboda haka ba wani abin da za a iya cewa an cimma wannan lokacin. To kaga kenan ɗan arewa ne suka fara haddasawa arewa musifa da gangan, kuma ta zama yanzu ta bibiye mu. Sannan shi kuma Tinubu ya ce bari ya zo ya ɗora, tunda abu ne dama na ɗorawa. Shi ko kaga yankin sa, kaga ya yi ƙoƙari yanzu ya sama musu aƙalla ko da wannan coastal road ɗin da za a yi ta tun daga Lagos wadda ta tafi har zuwa abin nan, kudu maso kudu. Ai kaga wurin kuɗin da ya ware wajen tiriliyan 15, ya dage sai ya sa su a budget, sai ya yi. Kuma ya cimma burinsa, abin da yake buƙata gashi nan an ci gaba da yi, kuma babu abin da ya dakatar. Duk wani abu da zai da inganta, kwanan nan nake karanta ana magana za a haƙa manya-manyan dama-damai wajen guda shida a ɓangaren kudu maso yamma, ɓangarorin jihohin arewa. Kaga kenan za su fara bunƙasa abin da ya shafi aikin gona. Mu abin da muke takama da shi, kaga mun zama, kaga babu wani abu. Haka ga matsalar Fulani da suke ɗiban dabbobi suke zuwa kudu, da wulaƙancin da suke fuskanta da matsaloli da suke fuskanta. Bawan Allah nan ba wani abu da ya iya tsayawa ya yi wanda za a iya tabbatarwa da cewa an magance wannan matsalar. Ga masifa ta yara kullum da suke karuwa da suke gararan ba kan titi. Buhari ba wani abin da ya yi a lokacinsa. To kaga Buhari shugabancinsa ne fara sa ɗan ba akan wannan musifa. To dan gwamna Uba Sani ya ce 'yan arewa ne, gaskiya ba haka ba ne, sai dai ya sani 'yan jam'iyyarsa ne, ɗan jam'iyyarsa ne APC. In yana magana cewa 'yan arewa ne, to da sai ya faɗi cewa 'yan jam'iyyarsa APC ko APC ce ta fara saka Najeriya cikin musiba. Don wannan musibar daga lokacin APC aka fara samunta. To sannan in ka dawo kuma maganar cewa a yanzu ɗin duk talaucin da ake ciki ɗin, wataƙila za ka iya alaƙanta shi da shi, dole ka alaƙanta shi da shi, kamar da na faɗa, shi ne ɗorawa aka yi. Yanzu kwanan nan Tinubu yanzu ya ciwo bashi na dala 2,000, dala biliyan 2.5, kuɗi ne kuma na da kuɗin da dala aka ciyo su. Wannan magana ake yi a wajen tsawon shekara 30 zuwa 40 za a biya kuɗin. Kuma musifar ma da take ciki shine tsawon shekara 10 ba za a fara biyan kuɗin ba, sai ragowar shekara daga ta 11 zuwa ta 30 za a biya. Sannan daga cikin sharaɗan da kuma aka saka a kan kuɗin akwai maganar cewa da kuɗin waje za a biya kuɗin, a yayin da mu kuɗin mu kullum suna lalacewa. Masana yanzu tattalin arziki abin da suke kiyasi shine wannan kuɗin da yake 2.5 na dala, na biliyan a dala, magana ake kafin a gama biyansa zai iya kaiwa dala biliyan 7. Wanda kaga ba ƙaramin musifa bace aka jaza Najeriya, ba ƙaramin musifa bace aka jaza wanda ma ba a haifa ba, an jaza wa musifa. Abun kuma takaici da abun kaico, yau bai fi kwana 2 da kai buƙatar ga Majalisar Dokoki ta Najeriya ba, tuni har sun amince masa. Ba wani tuhuma, me zai da su, Ya aka tsara za a kashe waye, da yake kawai dama jira suke kawai ya zo, ya zo, su suka san me suka tsara shi, tana sun amince, shi kenan sun ce ya je ya ciwo bashin. Ba sa la'akari da me zai so ya je, wani bala'i ake sa mutane. Kuma duk wani yana daga cikin shawarwari da irin hukumomi na duniya suke ba wa Najeriya ko suke ba Tinubu, kamar irin Bankin Duniya, World Bank, da irin IMF da suke ba wa Tinubu shawara akan yayi kamata yi gyara ta tattalin arziki. Kuma su shawara ce ta halaka, shawara ce ta bala'i, shawara ce ta musiba, domin shawara ce wanda za ta saka 'yan ƙasa cikin musiba, shawara ce za su baka cewa ka janye duk wani tallafi da kake ba 'yan ƙasa. Ga shi kuma mun fara gani an janye tallafin mai, an janye tallafin lantarki, ana magana janye tallafin wasu abubuwa, ana raɗe raɗin ma har tallafi na ilimi ma za su zo su ce ya janye. So kaga cikin musifa ake so a fada a yayin da ake magana sama da mutum miliyan 100 da a yanzu 40 suke cikin musifa ta talauci. Domin mutanen da suke cikin musifa talauci daga miliyan 130 lokacin Buhari sun kuma ƙaruwa daga lokacin da yanzu a Jonathan Amin wannan Bola Ahmed Tinubu ya hau, domin ya zo da tsararrika wanda ya talauta mutane, ya kuma sawa mutane, ya kuma saka mutane a cikin bala'i. Ana maganar shinkafa ta waje ta kai 110,000, ana magana ta cikin gida ta kai wajen 70,000 ko ɗaya ko 80. Kaga wannan duk ba ƙaramin musifu ba ne aka samu ta.
To su ita wannan ƙungiya ta Arewa Consultative Forum sun yi magana cewa yanzu mafitar Arewa shine a samu shugaban ƙasa daga yankin Arewa, kuma sun faɗi duk halin da Arewa take ciki. Ya ka kalli batun su?
To ni a wannan nake ganin kawai zan iya cewa kawai maganarsu kawai ba ta da bambanci da tatsuniya ta gizo da ƙoƙi, domin magana ta gaskiya ba za su iya yi kuma ba abin da za su iya yi. Ina Arewa Consultative Forum ɗin lokacin da ake maganar takara ta shekara ta 2023? Ba su hango haka ba, ba su gano cewa za a shiga wannan masifa ba, ba su da hangen nesa da za su iya cewa za a shiga wannan masifa. Me isa a wani lokacin suka kasa dagewa su sa Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Ali Atiku Abubakar su matsa musu, su ɗaya ya janye wa ɗaya, su haɗu a waje ɗaya in ya so su yaƙi tsarin? Me yasa ba su yi ƙoƙarin daidai har wasu 'yan takara daga kudu, in ka ce ba za ka iya janyo kamar irin su Peter Obi ba, me yasa baka janyo irin su Adewale ba, wanda suka fito daga jam'iyyar SDP, wanda za ka iya zuwa kai haɗaka ka samar da abin da ake cewa coalition government? Duk ana iya irin wannan, kuma ya kamata a ce su ne suke ciki, amma ai suna cikin mutanen da manyan na arewa wasu da jikinsu wanda suke da son zuciya da son kai suna daga cikin wanda aka haɗa baki da su aka kawo gacin da ake ciki kuma da yanayin da ake ciki. Matsalar shi ɗan arewa guda ɗaya, musamman manyan mu, wasu a cikinsu da daman su, in kaga suna magana to ba sa cikin gwamnati. In kuwa suna cikin gwamnati ba sa magana. In suka samu mafaka a cikin gidan, a cikin gwamnati, to ba ka jin ɗuriyarsu, kuma duk abin da za a yi daidai ne. In ka ga shugabannin arewa suna magana ko an ce wani dattijan arewa yana surutu yana magana, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Amma mafi yawanci in kaga suna magana, magana ce kawai ta ba sa cikin gwamnati, ba a yi da su, ba a jawo su ba, ba a ba su mukami ba, ba a ba su kwangila ba, ba a sai su kawo 'ya'yansu a ba su PA ba na shugaban ƙasa ko PA na mataimakin shugaban ƙasa ko PA na Senate President ko PA na speaker, ba a yi musu wannan ba. Amma in dai an musu wannan, to duk ma abin da za a yi da duk wainan da za a tuya, wallahi ba wanda a cikin su zai magana, domin da shi ake ci, da shi ake nikawa, ba abin da ya shafe su. Ba sa la'akari da halin da talaka za shiga, tun da yau gashi an wayi gari din musifar da ake gudu din ta faru. Domin kafin Tinubu ya zo, mutane da dama wanda suka san abin da suke yi ai sun farfaɗi wasu daga cikin halayensa, sun faɗi wasu daga cikin tsare-tsaren da yake so da su ya zo da su, sun faɗi wasu daga cikin abubuwan da ake zaton mutumin nan zai iya zuwa da su. Kuma ya nuna a fili cewa shi dama magana yake yi gaskiya ta maganar neman mulkin nan ko ta wani hali. To amma kuma yana da irin tsarinsa, domin tsarinsa shine yanzu in ka kalli yanzu kunshin gwamnatinsa, za ka gani duk wani matsayi wanda yake babba kusan babu wanda ba Bayarabe ba ne yake jagora yake a kai. To kaga wannan ba ƙaramin musifa ba ce, ko da shi ma za ka iya cewa ba laifinsa ba ne, ba kuma shi kaɗai fara ba, shi ma Buhari ya yi wannan tsarin. Buhari sai da ya naɗa mukamai sama da guda 80 da wajen shida da bakwai wanda suke jigajigai duk da arewa, amma marasa amfani. Ya zo ya kawo mutane Mutane gayya kawai shikenan, kawai gayya yuyuyu aka naɗa su a mukamai da ba abin da za su yi, kuma suka zo suka ƙaraci shekara 8, da wanda suka yi shekara 8 da wanda suka yi shekara 4, ba abin da suka yi sai shirme, sai abin da wanda kawai suka bige da aure, sai wanda suka shikenan abin da suka yi.
To me mafitar Arewa?
Mafita ba ta wuce su matasan ba. Duk zaɓe magana ake ta yawan al'umma. In dai har da gaske muke yi, to magana ce ta mai amfani da yawan al'ummar da muke da ita wajen da abubuwan da muke buƙata. Kuma hanya ɗaya da za a yi shine su matasa su tashi daga fafutuka ta wato kan dandali na sadarwa, su dawo wato cikin unguwanni da cikin wato yanki na al'umma da ƙauyuka da saƙo da lungu, a fara fafutuka na jan hankalin mutane da kuma wayarwa da mutane kai su fahimci tsarin da ake a kai, kuma su gane cewa akwai buƙatar gyara, kuma akwai buƙatar a kawo gyaran nan. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da za su fara shine kowane matashi a yanzu ya ɗau ɗamarar ganin kansa a matsayin madubi, cewa ni ya za ya iya zama madubi ga sauran matasa ta hanyar zama na yi ƙuduri na cewa idan zaɓe ya zo ba zan yadda a yi amfani da wani abu a siye ni ba. Ba zan yadda na bi wata jam'iyya da ba ni da gamsuwa a kan tsarin da suke a kai ba wanda zai iya taimakawa al'umma. Na uku, mu da kanmu mu wa kanmu faɗa, mu daina bin dukkanin 'yan siyasar da suke ɓarayi, wanda duk mun san su, mun san su waye marasa gaskiya, su waye ɓarayi, su waye waɗanda suka saci kuɗaɗen mutane, su waye kaza. To mu tabbatar cewa mu ma ba mu rinƙa bin irin waɗannan mutanen ba, kuma mu tabbatar cewa irin waɗannan mutanen ba mu yadda wasu na kusa da mu suna bin su ba, domin dole sai mun yi wa kanmu wannan ƙiyamul laili. Sannan na huɗu, ɗaya daga cikin abun babba guda ɗaya shine sai mun mai da kanmu wanda za mu amfana wa tsarin. Ina nufin wace gudunmawa za mu ba a tsarin? Gudunmawa da za mu ba a tsarin shine yaya za mu yi mu ƙara wa tsarin wato tagomashi. Shine ka zama mai amfani a cikin tsarin dimokuraɗiyya ɗin. Ta hanyar da ake zama mai amfani a tsari na dimokuraɗiyya shine ta hanyar ka zama kana da wato voter card, ma'ana kana da kati na zaɓe. Sai kana da kati na zaɓe sannan za ka iya zaɓe. Kuma in kana da kati na zaɓe, in kai zaɓe shine zai ba da dama in canja akalar wasu abubuwa. Saboda haka wannan shine tsarin da dole za mu ɗauka wa kanmu. Dukkan wani matashi ya tabbatar ya yi ƙuri'ar zaɓe, ya je ya yi rijista ta ƙuri'ar zaɓe. Mu tabbatar da wannan. Na biyu, mu tabbatar mun yi ƙuduri na cewa mun daina karɓar kuɗin kowa da sunan mai zaɓe. Na uku, mu tabbatar mun daina bin duk wani shugaba wanda yake bara gurbi, wanda yake da kashi a gindinsa, wanda aka tabbatar ɓarawo ne ko ya saci kuɗaɗen mutane. Mu daina bin su, mu daina bin su, mu daina tafiya muna Allah ya kiyaye, mu daina tafiya muna cewa sai ka yi, mu daina bibiyar su, mu daina zuwa gidajensu. To idan muka yi wannan, za mu yi adding ɗin value ga system ɗin ta hanyar ƙuri'ar da muka mallaka. Da ƙudurin kuma ba za mu karɓi kuɗin kowa ba, ko meye za mu yi, kowace hanya za mu samu, kowane yanayi za mu samu kanmu na yunwa, na ƙishirwa, na matsi, na waye, mu daure mu riƙe talaucin yau don amfanin gobe ko kuma don arzikin gobe. Mu yi juriyar talaucin yau don arzikin gobe. Idan ba mu yi haka ba, haka za mu yi ta tafiya muna ganin musifar da ta same mu yanzu a wannan ƙasar. Talaka kowa yana kokawa, duk da kullum na magana cewa anya haka ne talaka, cewa anya haka ne talaka, wato akwai matsi a ƙasar nan, domin har yanzu ga talakawan suna bin irin shugabannin da da su aka cuce su, da su aka zalunce su, kuma suna bin shugabannin jam'iyyun da suke gallaza wa mutane. To kaga sai ka dinga mamakin cewa anya da gaske ne mun ɗanɗanu, anya da gaske ne mun koɗu, anya da gaske ne gyaran da ake cewa muna so mu gyara ko muna so mu kawo canji, anya da gaske mun ɗau ɗamara, saboda gashi nan muna bin irin ba'arin mutanen da suka cuce mu, wanda aka haɗa baki da su ko ake kan haɗa baki da su, ko kuma aka zalunce mu tare da su, wanda suka saci kuɗin mutane suka ɓoye, musamman ma wanda suke fita da kuɗaɗen da ƙasashe, daga nan zuwa ƙasashen waje.
To dai sai mun yi wa kanmu wannan karatun ta nutsu, kuma mun dunkule, mun ɗauka cewa shekarunmu na matasa shine kawai alƙiblar mu, ba ruwanmu da wata jam'iyya da ka fito. Mu tabbatar mun yarda da abu guda ɗaya, shine waye nagartacce ya fito takara, mu bi shi gabaki ɗaya, mu jefa masa ƙuri'a.